الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Talata ku 21 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan uku shekara ta 2026. Wannan shine majalisinmu na 21 a cikin majalis na tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara, wanda muke karatu har yanzu a cikin Suratul Baqara. Mun tsaya akan aya ta 104 kenan, za mu tashi akan aya ta 105. Kafin farawa, wannan yana tambaya dangane da mutumin da zai yi itikafi, menene ayyukan da ya kamata a ce ya lizimta? Ayyukan da ya kamata ya lizimta su ne abubuwan da muka faɗa a baya na ayyukan da ya kamata mutum ya lizimta a cikin waɗannan kwanakin na ƙarshe na watan Ramadan. Waɗannan ayyuka muhimmai guda biyar, waɗanda su ne aksarin ayyuka dama da magabata suke mai da hankali a kansu a duk lokacin da watan Ramadan ya tsaya, shine ibadar azumi ɗin ita karan kanta, sannan salloli daban-daban na nafilfili da ake yi, sannan karatun Alƙur'ani, sannan nau'o'in zikiri na Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma abin da ya shafi sadaka da kuma ciyar da mutane. Wayannan su ne muhimman ayyuka wanda ya kamata mai duk wanda ma ya samu kanshi a cikin watan Ramadan ya mai da hankali a kansu, ballantana kuma wanda ya samu kanshi a cikin kwanaki 10n ƙarshe, balle kuma wanda ya samu kanshi a cikin ibada ta itikafi, wanda zai keɓanta kanshi domin ibada da bautar Allah. Asali manufar itikafin ya kamata mutum ya rinka hararowa ya mai da hankali a kai. Abubuwa guda biyu da ɗan adam yake mu'amala da su a tsawon rayuwar shi su ne ci da sha, sannan kuma mu'amala da mutane, fira da labarai da cuɗaiɗeniya da mutane. Wayannan abubuwan guda biyu su ne watan Ramadan yake setawa a jikin ɗan adam. Abin da ya shafi ci da sha, azumi ya seta su, a rage ma mutum ci da sha da yake yi na kullum kullum a tsawon kwanakin shekara gaba ɗaya. A ware wannan watan ya zama abincin da mutum zai rinka ci a rayuwar shi a cikin watan ya zama ɗan kaɗan, ya zama cikin shi yana ɗaukar lokaci mai tsawo ba tare da wani abu na abinci a ciki ba. Shi yasa a cikin darasinmu na Asraru Sau muka ji abin da al'imamu Jamaluddin al-Qasimi ya faɗa dangane da irin wannan, cewa duk wanda zai yi azumi kuma ya zama yana biyan bashin abincin shi na wuni a cikin azumi, to wannan babu manufar azumi kwata-kwata a tattare da shi. In dai da Ramadan za ka zo kuma ka ci abinci guda uku kamar yadda kake ci a wajen Ramadan, to wannan manufar da aka sa azumi domin ita babu ita a tattare da kai. Domin kana ci so uku a wajen watan Ramadan, sai aka kawo watan Ramadan don a mai da ci ya zama guda ɗaya, saboda a seta wannan cikinka ya samu lafiya, jikinka ya samu wani nau'o'i na ingancin da ake buƙata.
Saboda karanta abinci. Sai ya zama kuma yanzu in a Ramadan ɗin ya zo, za ka ci abinci bayan shan ruwa, sannan za ka sake zuwa ka ci abinci na dare kafin ka kwanta, sannan za ka sake tashi da sahur ka sake ɗirkan wani abincin. Abincin nan uku da ka bari a kwanakin da ba Ramadan ba sai ka biya. To manufofin azumi babu su kwata-kwata a kanka. Shi yasa ya ce ka dai yi ibada, ba za a ce Allah bai karɓi azuminka ba, za ka sauke wannan wajibin, amma manufofin azumin da aka sa babu su. Matuƙar dai in aka sha ruwa za ka biya bashin abinciccikan da baka ci ba bayan shan ruwa. Da haka ana so ne jikinka ya zama yana ɗaukan abinci ɗan kaɗan daidai gwargwado. Ana so hanjinka su huta, injin da yake niƙa abinci a jikinka in Ramadan ya zo ya ɗan samu hutu na shekara na aikin da yake yi. To amma sai ya zama kuma in Ramadan ɗin ya zo ya ma fi koyaushe aiki sama da in Ramadan bai zo ba. Abincin da muke ci a Ramadan ya ninka wanda muke ci a wajen Ramadan. Idan ana cinye buhun shinkafa a wata 2, in Ramadan ya zo a wata 1 za a cinye shi. To kaga babu manufar azumin kenan. To sai kuma abu na biyu da watan Ramadan ɗin yake seta ma mutum shine surutu da mutane da kuma cakuɗeɗeniya da mutane. To wannan kuma shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shar'anta mana yin itikafi saboda magance wannan matsalar. Ita ma a shekara ka samu wani lokaci da za ka yanke ma mutane gaba ɗaya, ka samu wani lokaci wanda fira da tattaunawa da mutane da kake yi tsawon wata 11, yanzu za ka zo ka yanke ta, ka yi wani hutu na wannan aikin a tsawon kwana 10 ko ƙasa da haka. To shi ma idan ya zama ka zo itikafi, yadda ka saba fira da mutane, akwai dandalin labarai, akwai lokacin da za a haɗu ɗan itikafi a zauna a yi fira a yi labarai, to shi ma makasudin itikafin babu shi kenan, makasudin ya tashi. Haka kuma idan za ka zo itikafi kana nan yadda ka saba waya ka kira wannan, ka yi browsing, ka yi kaza yadda ka saba a wajen Ramadan, haka kuma in ka shigo itikafi shi ma za ka ci gaba da yi. To shi ma makasudin itikafin babu shi. Abinda ake buƙata, mu'amalarka da mutane ta zama sai wani abu na larura na dole. Maganganunka da za ka yi da wasu ya zama sai larura na dole, saboda ka samu wannan hutun na waɗannan ayyukan a cikin waɗannan kwanakin. Wannan shine manufar itikafi. Daga mutum zai yi itikafi da wannan manufar, to shine zai samu cikakken abin da ake buƙata. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan ya shigo masallacin ma zai yi itikafi, sai ya sa an sa mai tanti ɗan ƙarami wanda a cikin masallacin ma cikin tantin zai shiga, yadda ba zai yi mu'amala da kowa ba. Yana cikin masallacin kuma yana kulla a cikin wannan kaimar da za a kafa mai a cikin masallaci, saboda ya zama kawai tunaninka da kallonka da maganarka da mu'amalarka da Allah ne kawai. In ya zama za ka yi mu'amala da wani, sai wani dalili na larura da zai sa ka yi mu'amala da wani. Da wannan shine makasudin itikafi, wanda za ka yi shi ka gama ka fita ka ji cewa eh lallai ka samu hutu na mukhalaka da mutane, ka samu hutu kuma na magana da mutane. To wannan shine zai sa ka ji a zuciyarka ɗanɗanon wannan ibadar ta itikafi. Za ka ji ɗanɗanonta. Ba wai manufar kawai ka zo ka samu wuri ba ne don ka zauna ka yi karatu ka yi ibada, wannan ana buƙata. Idan ba akwai surutu da ci gaba da mu'amala da mutane, to da yin shi a gidanka da yin shi a ko'ina duk ɗaya ne kenan. Shi an ce a keɓance a masallacin ne saboda a kauce ma mu'amala da mutane. Ya zama mu'amalarka kawai Tsakaninka da Allah ne kai tsaye kawai ibada za ka sa a gaba. Wannan shine babbar manufar ibadar itikafi. Haka mutum ya fuskanci wannan ibadar ya sa ta a gaba, to zai samu waɗannan ɓangarorin abubuwan guda biyu da Allah yake so ya tsarkake ɗan adam daga su: abinciccika da hutawar gaɓoɓin da suke aiki akan abinci, da kuma surutu da kuma mu'amala da mutane, wanda dukansu biyun suna daga cikin mafiya girman abubuwa wayanda suke tasiri a wurin lalata zuciyar ɗan adam. Yawan mukhalata da mu'amala da mutane da yawan magana yana lalata zuciyar ɗan adam, yana daga cikin asbab na qaswatul qalb wanda suke haifar da ƙeƙashewar zuciya. Sannan kuma yawan cin abinci yana daga cikin asbab da suke haifar da qaswatul qalb, suke haifar da ƙeƙashewar zuciya. To shi yasa ake so a yi waɗannan ibadun a cikin wannan lokacin saboda a samu lafiyar zuciya. In mutum kuma bai yi waɗannan, ya ci gaba da waɗannan abubuwan, to kaga maganar samun lafiyar zuciyar babu ita kenan. An dai samu zama, an yi karatu, an yi zikiri, an yi ibada, amma makasudi da manufa ta wannan ibadar ba a iya cin mata ba. To muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon tsayuwa akan abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya yarda da shi. Mun tsaya akan aya ta 104 ko? Za mu tashi akan aya ta 105.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Na'am. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani a cikin ayoyin da suka gabata, ya yi kira ga masu imani, ya faɗa musu irin ladabin da ya kamata su rinƙa lizimta idan za su yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma a wuri ɗaya ayar tana nuna mana zargi mai ƙarfi dangane da Yahudawa saboda irin munana ladabi da suke yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wurin magana. Da haka Allah ya kira masu imani, ya nuna musu cewa su bambanta da Yahudawa, su nuna su daban ne, waɗancan kafiran daban, musamman a wurin ta'amuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka Allah ya kira su ya faɗa musu lafuzzan da ya kamata su rinka zaɓa: la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. Sannan sai Allah ya musu gargaɗi mai tsanani da cewa in sun ci gaba da yi wa manzon Allah irin wannan mu'amalar ko irin waɗannan maganganu, to Allah zai ya tattalar musu azaba mai raɗaɗi, ya ce walil kafirina azabun alim. Sai Allah ya ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum, wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha, wallahu dhul fadli azim. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikin, kafirai daga cikin Ahlul kitabi da kuma kafirai daga cikin mushrikai. Ahlul kitabi su ne Yahudu da Nasara, walal mushrikin, mushrikai su ne kafirai marasa wanda suke bautar wani wanda ba Allah ba. To wayannan nau'o'in kafiran gaba ɗayansu, da Ahlul kitabi da mushrikai, ba sa ƙaunar an yunazzila alaikum min khairin min rabbikum, a ce an saukar muku da wani alkhairi daga wurin Ubangijinku. Duk wani abu da za ku samu na alkhairi, to wayannan kafiran ba sa ƙaunar wannan abu, ba sa fatan wani alkhairi ya same ku, ba sa fatan wani abu na farin ciki ya same ku.
Shine ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. A ce ga wani alkhairi ya zo muku daga Allah, ga wata falala ta zo muku daga Allah, to in dai kafiri ne, komi kusancinka da shi, komi alaƙarka da shi, to baya fatan a ce wani alkhairi ya zo maka daga wurin Allah. Kowane irin alkhairi ne. Alkhairi ko na ƙololuwa da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka samu shine alkhairin aiko manzon Allah ɗin da kuma alkhairin saukar da alƙur'ani. Alkhairin aiko manzon Allah da alkhairin saukar da alƙur'ani. To daga cikin manya-manyan abubuwan da suke ƙi, ba sa so, ba sa ƙaunar a ce al'ummar manzon Allah sun samu, shine su samu wannan falalar na cewa su ne aka aiko ma annabi na ƙarshe, mafi daraja, mafi girman annabawa, sannan kuma su ne aka saukar musu da littafi mafi girman littafi, mafi darajar littafi a wurin Allah subhanahu wata'ala. To ba sa ƙaunar a ce wani alkhairi ya same ku, ballantana kuma su ji alkhairi mafi girma daga cikin alkhairan Allah, shine wahayin Alƙur'ani ya same ku. Ba sa fatan wannan. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. To Allah kuma yana keɓance wanda ya ga dama ne da rahamashi. Ko wani yana so ko wani baya so, ba wanda zai iya canza abin da Allah ya ƙaddara. Da haka Allah ne yake keɓance wanda ya ga dama. Shi ya ga dama ya zaɓi wannan al'ummar, ya keɓance ta, ya aiko mata manzan Allah kuma ya saukar mata da Alƙur'ani. Da haka wannan keɓancewa ce ta Allah wanda yake yi ma wanda ya ga dama. Kamar yadda a baya ya keɓance wasu al'ummomi ya aiko manzanni a cikinsu, to haka kuma a nan ya bi rahmatihi man yasha, shine wanda yake keɓance wanda ya ga dama da rahama shi, ya saukar mai da wahayi, ya zaɓe shi a matsayin annabi, ko kuma ya shi ne yake keɓance waɗanda ya ga dama daga cikin al'ummomi, ya saukar musu da wahayi, ya sa wannan annabin ya zama shi ne annabinsu. Da haka duka wannan falala ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu dhul fadlil azim. Allah kuma ma'abocin falala ce mai girman gaske. Allah yana da falala mai girma, shi ɗin mai falala ne kuma shi ɗin mai girma ne, ko kuma ya zama Allah mai falala ne wadda falalar Allah ɗin tana da girma, ba kuma wanda ya isa ya zo ya iyakance ya ce Allah ka yi mawa na falala, kada ka yi mawa na falala, ko kuma Allah me yasa ka yi mawa na falala, me yasa baka yi mawa na falala ba, me yasa ka zaɓi wannan al'ummar ka aiko musu da manzo mafi daraja, me yasa baka aiko wa waɗancan al'ummomin ba? Duka yana cikin wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadli azim. Allah yana keɓe wanda ya ga dama da falalar shi da rahamar shi, kuma Allah ma'abocin falala ne wadda take mai girma. A nan an kawo ma yawaddu alladhina kafaru, sai aka ce min ahlil kitabi walal mushriki. Ba ambaci ma yawaddu alladhina kafaru kawai an ci gaba da magana ba, sai Allah ya yi bayani saboda abin ya fito fili gaba ɗaya. Domin aka ce kafirai ba sa fatan a saukar muku da rahama daga wurin Ubangijinku, wani zai iya ɗaukan to ai Yahudawa ake nufi saboda a kansu ake magana a cikin ayoyi, banda wasu wanda ba su ba. To sai Allah ya kawo abin ya zama am, ya shafi dukkan nau'o'in kafirai. Shi yasa aka kawo min ahalil kitabi, aka kawo min wannan min li bayanil jins, saboda a yi bayanin jinsin kafiran, wane jinsi na kafirai ne wanda ba sa so a saukar muku da wata falala ko wani alkhairi daga wurin Ubangijinku. Sai aka ce kafiran nan daga ahalul kitabi, haka kuma kafirai daga mushrikai. Kafirai ahalul kitabi da kafirai mushrikai gaba ɗaya sun shiga cikin wannan ma yawaddu alladhina kafaru din. Da haka yanda ahalul kitabi suke jin haushi, suke ƙi, suna hassada da ƙiyayya.
Akan abin da Allah yake saukar muku na falala, to haka su ma mushrikai waɗanda ba su da addini, waɗanda suke bautar wani Allah, to haka su ma suke ƙin ku, suna jin haushi, ba sa ƙaunar a ce Allah ya saukar muku da wata falala daga wurin shi. Da haka Allah ya kora wannan, ya tabbatar da cewa falalar ta Allah ce gaba ɗaya, babu kuma wanda ya isa ya saukar da wani abu ga wanda ya ga dama in ba Allah ba. Sai Allah ya ce wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Anan da aka ce ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum, wani alkhairi ake nufi anan? Waɗansu malamai suka ce a'a, duk wani alkhairi ake nufi, ba sa so ya same mu. Alkhairin nan na duniya ne ko alkhairin na lahira ne, in dai ahalul kitabi ne da mushrikai, to ba sa ƙaunar a ce wani musulmi wani alkhairi ya same shi. Waɗansu malamai kuma suka ce alkhairi a nan zai iya shafar komai, amma babban alkhairin shine wahayi. Wahayi ne ba sa fatan a ce wani wahayi ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka a can da Allah ya ce wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha, suka ce rahamar Allah a nan shi ma ana nufin wahayin Allah. Allah yana keɓance wanda ya ga dama da wahayin shi ne, ya zaɓi al'ummomin da ya ga dama ya aiko musu da wahayi, ya zaɓi mutumin da ya ga dama ya saukar mai da manzanci, a bashi saƙon ya zo da shi zuwa ga al'umma. Da haka da aka ce min khairin ana nufin wahayi. Haka kuma da aka ce wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha, suka ce nan ma ana nufin wahayi, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin wata ayar, yake cewa ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Da haka da anan wannan ayar da Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik, duka malamai sun tabbatar da cewa rahmata rabbik anan ana nufin wahayi na annabta, domin suna cewa laula nuzzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa ba a zaɓi wani babban mutum a cikin waɗannan garuruwan namu an aiko mai da wahayin ƙur'anin ba? Sai Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik, su ne suke raba rahamar Ubangijinka, ba na su ne suke raba wahayin, ballantana su ce ga wanda za a yi ma wahayin, ga wanda ba za a yi mai ba. Da haka a nan wannan ayar ma suka ce rahama ɗin tana nufin wahayin Allah wanda yake saukarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wannan ayar ta nuna mana irin ƙiyayya da kuma adawa da kafirai suke nunawa ga waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma kafiran kowane irin nau'i na kafirai ne. Shi yasa al-Imamu Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala, shekul mufassirin, yake cewa a ƙarƙashin wannan ayar akwai dilalatun bayyina ala anna Allah tabaraka wa ta'ala nahal mu'minina 'anir rukuni ila a'da'ihim. Akwai dalili bayyananne zahiri a cikin wannan ayar wanda yake nuni akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya hana muminai su rinka karkata zuwa ga abokan gabarsu daga cikin kafirai, min ahalil kitabi wal mushriki, daga cikin ahalul kitabi Yahudawa da Nasara, wal mushrikina, daga kuma mushrikai waɗanda ba su da addini. Da haka Allah ya hana a cikin wannan ayar, ya ce dalili ne da ƙarara da yake nuna Allah ya hana mutane su karkata zuwa ga irin waɗannan abokan gaban. Bal ma ya ce wal istima'u min qawlihim, Allah ya hana amma saurari maganarsu, a rinka tsayawa ana sauraron su ma, ya ce Allah ya hana karkata zuwa gare su da kuma sauraron su. Wa qabuli shay'in mimma ya'tunahum bihi, da kuma karɓan wani abu da za su zo ma mutane da shi daga wurin kafirai, a ce ga wani abu sun zo ma al'umma da shi. Ya ce ayar tana ishara zuwa ga cewa Allah ya hana karɓan wani abu da za su zo ma al'umma da shi ala wajhin nasihati lahum minhum, wanda za su zo da shi a matsayin wai nasiha ne ga mutane ko wani taimako ne ga mutane. To duka wannan yana nuni a cikin ayar, ishara ne akan cewa Allah ya hana mu'amala da irin wannan abu. Sai ce me yasa Allah ya hana? Sai ce bittila'ihi jalla sana'uhu iyyahum ala ma yastabtinuhu lahum Ahlul kitabi wal mushriki. Yace saboda Allah subhanahu wata'ala ya riga ya riski, ya san abin da su waɗannan kafiran daga cikin Ahlul kitabi da kuma mushrikai suke ɓoyewa a cikin zukatansu dangane da muminai. Allah yana sane da irin mummunar manufa da suke da ita akan mushrikai, mummunan manufa da suke da ita akan muminai dangane da duk wani abu da za su zo ma muminai da shi, wadigni wal hasad, da kuma ƙiyayya da hassada da suke da ita akan muminai. Sai ce wa in azharu bi alsinatihim khilafa ma hum mustabtinuhu lahum, ko da a bakinsu, a harshensu, a maganarsu sun fito a fili sun bayyana saɓanin abin da suke ɓoyewa a zuciya, to al'amarin ba haka ba ne. Abin da Allah ya bayyana mana a ƙur'ani shine abin da yake cikin zukatansu. Ma'ana maganarsu ta baki ba ta canza abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari a kansu dangane da mugun nufi da miyagun ƙudiri da suke da shi akan waɗanda suka yi imani da Allah da waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wannan ayar dalili ne ƙarar da take nuna mana irin ƙiyayyar da kafirai suke yi wa muminai. Daga cikin ƙiyayyar shine babu wani alkhairi da suke fata ya shafi musulmi, kowane iri ne, sawa'un alkhairin na duniya ne ko kuma alkhairi ne na lahira. Duk yadda za su, idan za su iya hana wannan alkhairin ya same ka, to za su toshe wannan alkhairin daga al'umma. Da haka wannan shine abin da Allah yake tabbatar mana a cikin wannan ayar. Kuma dukkanin al'umma gaba ɗaya Allah yake magana a kai, bai keɓanta wasu al'umma banda wasu ba, bai keɓanta kuma wani nau'i na kafirai banda wasu ba. Da wanda zai karkata zuwa ga Yahudawa, da wanda zai karkata zuwa ga Kiristoci, da wanda zai karkata zuwa ga Maguzawa, dukkansu suna cikin alladhina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikina. Idan ka riƙe Amerika, kana cikin wannan, tana cikin alladhina kafaru min ahlil kitabi. In ka riƙe Isra'ila, tana cikin alladhina kafaru min ahlil kitabi. In ka riƙe China, tana cikin walal mushrikina. Dukkan su tafiyarsu ɗaya, dukkan su kafirai ne, dukkan su kuma maƙiya addinin Allah ne, kuma maƙiya musulmi ne. Da haka babu wanda zai zama in ya riƙe wani shine abin zagi, wanda ya riƙe wani kuma ba abin zagi ba ne. Wanda ya riƙe China da Rasha ya saba ma Allah, wanda ya riƙe Amerika da Isra'ila ya saba ma Allah. Dukkansu abokan adawa ne, abokan ƙiyayyar al'ummar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma ko kaɗan dukansu ba sa fatan wani alkhairi ya same ku, ba sa fatan wani alkhairi ta kowace fuska ya same ku. Haka shine abin da Allah yake mana ishara akan shi a cikin wannan ayar. Mu fahimci irin ƙiyayyar da suke mana, kuma mu fahimci irin abin da yake cikin zukatansu, ko da sun fito a fili sun bayyana mana abin da za su bayyana a baki, kamar yadda Allah ya ce qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ƙiyayyar ta fito ta bayyana a bakinsu. Allah ya ce to amma abin da suke ɓoyewa na ƙiyayyar a zuci ya fi wanda suke bayyanawa girma. Da haka duk abin da suka faɗa a baki, to ba su faɗi komai ba in za a auna da abin da yake cikin zukatansu. Kuma wannan kafirin na Ahlul kitabi da mushrikai Ko a ina yake da kowace irin fuska. Muna ganin abin da yake faruwa a ta a nan a cikin ƙasarmu. Abin da ya gabata a baya da aka yi na zaɓe, aka ce za a yi zaɓe na Muslim Muslim. Zaɓen Muslim Muslim ɗin me zai amfana wa musulmi? Iya abin da za su amfana da shi, a nuna yawan musulmi a cikin al'umma, shine alkhairin da za a samu a cikin wannan. A ce musulmi suna da yawan da za su iya tsayar da shugabanci su kaɗai a ƙasa. Ko da sun san idan wannan ɗin ya tabbata, waɗanda ba su ba sai sun fi su amfana. To amma iya wannan ɗin kawai sai da dukkan wani kafiri hankali shi ya tashi akan wannan. Ya tashi duk abin da zai iya yi a duniya ya yaƙi wannan abin, sai da ya yaƙe shi. Saboda kawai iya wannan falalar, a ce musulmi suna da adadi mai yawa, iyakan nan kawai. Ba su da wani hudda, ba wata ajanda da ake da ita da in an ce in an yi Muslim Muslim ɗin za a yi ma musulunci. Babu. Kawai fa'idar a san cewa musulmi suna da yawan da za su iya dogaro da kansu. To amma cikin gida da waje ba inda ba a yaƙi wannan abun ba. Akan wannan kawai yanzu ƙasashen duniya sun sa ma ƙasar dukkanta ido, kan cewa hakan ba ma zai sake, ba zai taɓa sake tabbata ba. Saboda kawai ‘yan wannan ‘yan falalar, a ce kuna da yawa a cikin al'umma. To ina ga a ce wani abu ne kuma babba na alkhairi mai girma zai samu al'umma. Haka Allah yana faɗa mana cewa ba sa fatan wani alkhairi kowane iri ne ya same ku, ba za su yadda da wannan alkhairin ba. Haka Allah ya faɗa mana cewa wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Allah yana keɓance wanda ya ga dama da rahamar shi ne da falalar shi. Haka muna gode ma Allah subhanahu wata'ala akan wannan falala da kuma wannan ni'imar da ya mana ta musulunci da kuma alƙur'ani da aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wallahu dhul fadli azim. Allah mai falala ne mai girma. Falalar Allah ba ta da iyaka, ba wanda ya isa ya iya ƙididdige ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam irin falalar da Allah subhanahu wata'ala ya musu a shari'ar da ya saukar musu da kuma matsayin da Allah ya ba su a wurin Allah ranar alƙiyama. Ba wanda zai iya ƙididdige irin falalar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan babu. Shi yasa duk da ƙarancin roƙo da addinin da sakacin da al'ummar take yi akan addinin, amma duk da haka kuma tana da falala akan sauran al'ummomi da yawa wanda ba ita ba. Kowa yana jin haushi, kowa yana hassada akan irin ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wannan al'ummar ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Ma nansakh min ayatin, duk abin da muka shafe na ayoyi, aw nunsiha, ko kuma muka mantar da ita, na'ti bi khairin minha, to za mu zo da wadda tafi wannan alkhairi, aw mithliha, ko kuma mu zo da wata irinta wadda muka shafe din. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, baka san cewa Allah yana da iko akan komai ba ne?
Yana da iko ya shafa abin da ya ga dama, ya tabbatar da abin da ya ga dama, ya canza hukuncin da ya ga dama da hukuncin da ya so. Baka san cewa Allah yana da iko akan komai ba ne? Wannan ayar Allah maɗaukacin sarki ya saukar da ita raddi akan Yahudawa, domin wannan yana daga cikin shi ma miyagun ayyukan Yahudawa da za a lissafa a ciki. Ayar da ta gabata mun ji daga cikin miyagun ayyukansu shine suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan kuma daga cikin miyagun ayyukansu shine suka da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suna zuwa suna faɗa a tsakaninsu cewa ba za ku ga irin yadda Muhammad yake da'awar cewa shi annabi ne. Sai ya zo yau ya ce ma mutanen shi su yi kaza, gobe kuma sai ya zo ya ce a daina. Ta yaya zai zo ya yi da'awar cewa shi annabi ne? Da haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya mayar musu da martani akan wannan da'awar da suke yi na ƙoƙarin sukar shari'ar da manzon Allah ya zo da ita, akan cewa ai yau ana cewa a yi kaza, gobe kuma ana zuwa a ce a canza. Shi yasa waɗansu daga cikin malamai suka ce sun yi wannan maganar ne akan maganar canza alƙibla. Qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Cewa in annabi ne, ta yaya an ce ga alƙiblar da za a fuskanta, kuma yau a zo a ce a canza wata alƙibla? Shi yasa daga nan har can ayoyin za su yi ta magana har a kai magana akan ayar canza alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa ɗakin Ka'aba. Da haka suka ce dai Yahudawa ne suke zargi, suke suka akan cewa me yasa ake canza hukunci, a ce a yi kaza ana kai kuma a zo a ce a canza a yi kaza. Da haka Allah ya mayan musu da martani akan wannan mummunar maganar da suke faɗa na cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha, duk abin da muka shafe na wata aya, aw nunsiha, ko kuma muka mantar da ita, na'ti bi khairin minha, za mu zo da wadda ta fi ta alkhairi. Bana duk wani hukunci da aka kawar, to wanda zai zo zai zama yafi wanda aka shafe zama alkhairi ga al'umma. Aw mithliha, ko kuma mu zo da wani hukunci irin wannan, ma'ana suna daidai da daidai a wurin alkhairi. Kenan duk abin da aka shafe, ko dai ya fi in aka kawo wani, ko ya fi wanda aka shafe, ko kuma ya zama suna daidai da wanda aka shafe ɗin. Da haka Allah ya tabbatar da cewa yana yin haka ne saboda shi ne mai iko akan komai. Ayar malamai sun yi maganganu dangane da ma'anar ayar da kuma fassarar abin da ayar take nufi. Domin ma'anar annasku a larabci yana ɗaukan ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko shine a shafe abu, a canza abu da wani abu, shine annasku. Kuma yana zuwa da wata ma'anar ta biyu, shine da ma'anar kwafi, a kwafi wani abu daga wani abu. Idan ka zo ka ɗauki littafi ka buɗe, ka samu wani ka rubuta abin da yake ciki, za ka ce nasakhtul kitaba, na kwafi littafi. Annasku yana ɗaukan wannan ma'anar. Da haka yana ɗaukan ma'anoni guda biyu. To waɗannan ma'anonin guda biyu kuma duka malaman tafsiri sun fassara wannan ayar da shi. Ma'ana ta farko da suka ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha, da ma'anar kwafa, ma'ana babu ba wata aya da muka kwafa, aw nunsiha, sai zama me ake nufi da kwafa kenan? Suka ce ana nufin kwafo alqur'ani daga Lauhil Mahfuz, shine ma'anar ma nansakh min ayatin aw nunsiha, a kwafo ayar daga Lauhil Mahfuz a saukar da ita zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine naskhun da ake nufi a nan. A bisa wannan ma'anar aw nunsiha, sai zama nunsiha shi ma yana ɗaukan ma'anoni guda biyu.
Ma'ana ta farko shine mantawa da abu, daga annisiyanu kenan ko mantuwa. To ma'ana ta biyu kuma yana zuwa da ma'anar barin abu, tarku shai'i, a bar abu, ko a manta da abu ko a bar abu, duka ana kiran shi da suna annisiyan. Shi yasa aka fassara waccan ayar da cewa nasullaha fanasiyahum, sun bar Allah, Allah ma ya bar su, ba da annisiyan ta mantuwa ba. Inan nisiyan yana zuwa da waɗannan ma'anonin guda biyu. Sai suka fassara ayar da wannan ma'anar. Kwafi al'amanan sak annasku ya zama ma'anar shi kwafa, an kwafo alƙur'ani daga lauhil mahfuz, aw nunsiha, ko kuma wadda muka jinkirta muka batta ba mu kwafo ba, ma'ana lokacin ta bai zo ba, shine ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Ma'ana ta biyu, ma'anar cewa ma nansakh annasku ana nufin shafewa, sannan kuma aw nunsiha ana nufin bari. To wannan shi ma malamai sun fassara ayar da ma'anoni guda huɗu. Ma'ana ta farko shine babu wata aya da muka shafe ta daga cikin ayoyin da kuke karantawa, muka shafe hukuncinta, amma kuna karanta ta, shine ma nansakh min ayatin aw nunsiha, ko kuma muka bar ayar, muka bar hukuncin, amma kuma muka shafe ayar, shine ma'anar aw nunsiha. Kenan ba wata aya da za mu shafe hukuncinta ko kuma mu bar hukuncinta, face in mun shafe ayar za mu zo da wadda ta fi ta alkhairi, domin Allah yana da iko akan komai. Waɗansu kuma suka ce a'a, abinda ake nufi da ma nansakh min ayatin shine babu wata aya da za mu canza mata hukunci, mu ɗauke hukuncinta mu kawo wani sabon hukunci daban, aw nunsiha, ko kuma mu batta ba mu canza mata hukunci ba, shine aw nunsiha ɗin. Suka ce shine wannan ma'anar ta biyu. Waɗansu kuma suka ce a'a, babu wata aya da za mu shafe ta, mu shafe tilawarta gaba ɗaya, aw nunsiha, ko kuma mu barta ba mu shafe tilawarta ba, tana nan ana karanta ta kuma hukuncinta yana nan. Na'ti bi khairin minha, to za mu zo da wadda ta fi ta alkhairi. Duka dai ayar tana nuni akan cewa Allah yana shafe wani hukunci da wani hukunci. Wannan shine ake ce mai annasku. A cikin Alƙur'ani akwai annasikhu wal mansukh, akwai ayar da aka shafe, akwai kuma wadda ta zo ta shafe ta. Da akwai wani hukunci, sai a zo da wani hukunci daban sabo, sai ya shafa wancan da ya gabata. Wannan shine annasku. Shi kuma wannan naskun kashi uku ne a cikin Alƙur'ani, kashi uku ne. Kashi na farko shine ayoyin da aka shafe tilawarsu kawai, amma kuma hukuncinsu yana nan a cikin Alƙur'ani, ana aiki da hukuncin, amma aka ce ina ayar a cikin Alƙur'ani, ba za ka ga ayar ba, babu ayar, amma an saukar da ayar, amma an shafe tilawar ayar, amma hukuncinta yana nan. To wannan yana nan. Akwai ayoyi daga cikin ayoyin Alƙur'ani wanda suna da yawa, wanda an shafe tilawar ne kawai, amma kuma ba a shafe hukuncinsu ba, amma tilawar babu su, ba a karanta su. Kamar ayar da take cewa ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhum albattatu nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Wannan aya ce wadda an saukar da ita, tana magana akan hukuncin rajamu da jefe wanda suka taɓa yin zina idan sun yi aure. To amma kuma babu ayar, an shafe tilawar ayar, amma kuma hukuncin ayar yana nan, rajamun yana nan, ana kuma aiki da shi a shari'a.
Amma banda tilawar. To akwai kuma ayoyin da an shafe hukuncinsu ne, amma tilawarsu tana nan. Hukuncin aka shafe, amma tilawar tana nan. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Matan da aka bari, Allah ya ce za su yi idda ko za su yi takaba ta mutuwa tsawon shekara ɗaya. Mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj, shekara cikakkiya ba fita, suna cikin takaba. Sai Allah kuma ya zo ya saukar da ayan wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Allah ya ce za su zauna su yi takaba wata 4 da kwana 10. Waccan kuma ta ce me? Shekara ɗaya. Da haka wannan sai ta zo ta shafe hukuncin waccan. Amma waccan ɗin tana nan ana karanta ta a Ƙur'ani ko ba ta nan? Tana nan ana karanta ta tilawar, amma hukuncinta kuma baya aiki. Amma kuma tilawarta tana nan Ƙur'ani ce, ana karanta ta a matsayin Ƙur'ani. To wannan ita ce wadda aka shafa hukunci aka bar tilawa, waccan kuma wadda aka shafe tilawar aka bar hukunci. Sannan sai waɗanda kuma aka shafe hukuncin kuma aka shafe tilawar gaba ɗaya. Ba tilawar kuma ba hukuncin. Akwai wayannan ayoyin? Za a samu wanda an shafe tilawarsu kuma an shafe hukuncinsu? Ko babu? Wayanda aka shafe tilawar aka kuma shafe hukuncin shine kaman hadisin Huzaifa, a hadisin Ubayy bin Ka'ab radiyallahu anhu, da yake cewa wannan ayar ta ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya, ya ce tana cikin ayoyi a cikin Suratul Ahzab. Yace amma Suratul Ahzab a lokacin da aka saukar da ita, da ake saukar da ita, ya ce nuqarinuha bi Suratul Baqara, muna kamanta ta da Suratul Baqara a tsawo. A tsawonta kamar Suratul Baqara ce take daidai da ita. Sai aka shafe ayoyinta, da yawan ayoyinta aka shafe su, sai ta zama yadda take. Ina ayoyin suke da hukunce-hukuncen ayoyin? Duka an shafe. Ina an shafa hukunce-hukuncen ayoyin kuma an shafa tilawar ayoyin. Amma a ciki akwai ayar da ita kuma an shafe tilawarta ne amma ba a shafe hukuncinta ba. Daga cikin ayoyin Suratul Ahzab ɗin ita ce waccan ayar ta ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya. Da haka waɗannan su ne kashe-kashen ayoyin da aka shafe a cikin Alƙur'ani, ko dai a shafe tilawar da hukuncin, ko kuma a shafe hukuncin a bar tilawar, ko kuma a shafe tilawar a bar hukuncin. To kowanne daga cikinsu akwai irinsu a cikin ayoyin Alƙur'ani wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar. Da haka Allah ya ce babu wata aya da Allah zai shafe ta face sai ya zo da khairun minha, sai ya zo da wadda ta fita alkhairi, aw mithliha, ko kuma ya zo da wadda take irinta, wadda take daidai da ita. Ya za a saukar da wadda ta fita alkhairi? Da wadda aka saukar kenan bata kai ta alkhairi ba. Wadda aka saukar a baya bata kai ta alkhairi ba ne, sai aka zo aka saukar da wadda ta fi ta alkhairi? Ko kuwa me yasa aka yi haka? Ko kuma me yasa asali ma ba a saukar da wadda ta fi alkhairin ba? Shi kenan ba sai an saukar da wata sannan a saukar da wadda ta fi ta alkhairi ba.
Wadda ta fi alkhairi, ana magana akan hali da kuma lokacin da aka saukar da ita. Mana a wannan lokacin, a wannan halin, a wannan yanayin, wannan ta fi alkhairi. Amma a wancan halin da wancan yanayin fa da aka saukar da waccan, waccan ta fi alkhairi. Saboda ana lura da halin saukarwa da yanayin saukarwa. An saukar da waccan a wani hali da yanayi wadda ana so sai an kai yanayi iri kaza, sannan a saukar da wannan wadda ta fi waccan ɗin, wadda a lokacin za ta fi amfani, za ta fi zama alkhairi ga mutane. Saboda Allah maɗaukacin sarki ya yi tarbiyyar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin shekara 23. Aka yi tarbiyyar al'ummar manzon Allah gaba ɗaya, wanda babu wata al'umma da take da ta sami irin wannan. Al'ummomi ana tarbiyyar su tsawon shekaru. Annabi Nuhu shekara nawa yayi yana tarbiyyar mutanen shi? Shekara alfa sanatin illa 50 aman, shekara 1000 ba 50 yayi yana da'awa, yana wa'azi, yana tarbiyyar mutane. Haka sauran annabawa da suka gabata. Annabi Musa shekara nawa yayi da Bani Isra'il? Su Bani Isra'il ɗin ma ai ba da Annabi Musa ba ne kawai. Annabawa nawa aka turo suna tarbiyyarsu, amma har aka zo ƙarshe ba su tarbiyyantu ba. Haka ne? Muna jin irin yadda suke ma Allah magana, muna jin yadda suke yi ma Annabi Musa magana, muna jin yadda suke ma annabawa ma, annabawan ma kansu Allah ya ce fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulu. Su ce wasu ƙarya suke yi kuma sun san annabawa ne, wasu ma su kama su su kashe. A tsawon shekarun da aka yi ana tarbiyyarsu, Annabi Musa su yayi aiki a kansu, Annabi Sulaiman su yayi aiki a kansu, Annabi Dawud su yayi aiki a kansu, Annabi Yahaya, Annabi Zakariya, duka waɗannan annabawan a kansu suke aikin tarbiyyarsu. Amma ba su iya samun irin tarbiyyar sahabban manzon Allah na shekara 23 ba. To haka Allah yake tarbiyyarsu a kaɗan kaɗan, lokaci bayan lokaci. Idan aka yi tarbiyyarsu, aka seta su, an saukar da wannan hukuncin, to yanzu sun gyaru, gyaruwar da yanzu wannan hukuncin da za a saukar shi ya fi zama mafi alkhairi gare su. Sai a saukar da wani hukuncin, ko kuma a shafa wani, a canza shi da wani, saboda yanzu sun sami shirin da za su iya karɓar aiki iri kaza ko ibada iri kaza. Haka aka rinƙa musu tarbiyyar da al'ummomi a ƙarni gaba ɗaya ba za a iya yi ma mutane irin wannan tarbiyyar ba. To shi yasa sai ya zama a cikin hukunce-hukuncen da Allah yake saukarwa akwai annasku. Yanzu a wannan yanayin da suke ciki, hukuncin kaza ne ya dace da su. Da haka yanzu kuma da suka ƙara gaba, to ya dace da hukunci iri kaza, a saukar musu da hukunci iri kaza. Wani hukuncin ma yanzu za a saukar da shi saboda a lokacin shi ne maslahar da ake buƙata. Idan an ƙara gaba kuma sai a dakatar da wannan hukuncin. Yanzu wannan sabon ya fi wancan alkhairi saboda waccan maslahar ta riga ta wuce. Kamar da Allah maɗaukacin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Yace duk wanda zai gana da manzon Allah, duk wanda ya zo da wata fatawa, sai ya ba da kuɗi, dole sai ya biya. Faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Da haka duk wanda yake so ya zo ya gana da manzon Allah, ƙofa a buɗe take, amma ba a kyauta ba. Haka aka tsaya a haka. Da haka duk wanda zai zo dole ya nemo abin da zai zo da shi. Akwai fatawa, amma ba fi sabilillahi kenan za a ce ba, ko ba kawai ta garaɓasa ba.
Amma da aka zo sai Allah ya ce a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat fa in lam taf'alu wa taba Allahu alaikum fa aqimus salata wa atuz zakat. Yanzu Allah madaukakin sarki ya ce to yanzu a tsayi da sallah a ba da zakka. Kawai a ci gaba da sallah da zakka, a aja wancan hukuncin. Yanzu wanda zai zo ya yi fatawa ya zo ya yi a kyauta. Saboda a wancan lokacin shine maslahar abin da ake buƙata, shine abin da al'ummar take buƙata a wannan lokacin. Yanzu kuma an samu badil, an samu zakka, an samu abubuwa, to yanzu sai a dakatar da wancan, a canza hukunci. To wannan shine nasku da Allah yake yi a cikin ayoyin Alkur'ani. A kawo hukunci a canza shi da wani, a kawo a canza da wani. To amma wanda ake canzawa din, sai Allah ya ce na'ti bi khairin minha, wanda za mu zo da shi shine mafi alkhairi. Kada a ɗauka kawai canzawa ake yi, kawai an ɗauke wancan an kawo wannan, sai ai dama wancan ɗin aka bari, dama har yanzu kaza ake yi. A'a, wanda Allah ya kawo shine mafi alkhairi, shine ma'anar na'ti bi khairin minha aw mithliha, ko kuma a zo da wanda yake daidai da daidai da wanda aka shafe. Shi yasa waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da mafi alkhairi shine a lahira, mana wannan da aka kawo sabon hukuncin shine mafi alkhairi gare ku a lahira. Waɗansu kuma suka ce a'a, mafi alkhairi a duniya da lahira, ko mafi alkhairi a duniya shine idan ya zama hukuncin da aka shafe ya fi tsanani fiye da wanda aka kawo. Wannan na'ti bi khairin minha ne ko? Kinan wannan ya fi alkhairi saboda wannan ya fi sauƙi, wancan ya fi tsanani. Kamar da Allah maɗaukacin sarki ya ce in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn. Idan aka samu mutum 20 a cikinku, to za su iya karawa da mutum 200. Shine abin da Allah ya bayar a matakin farko. Da haka in mutum 20 a cikin musulmi suka fito filin daga, kafirai 200 ne, to haramun ne wani ya gudu, ba wanda, duk wanda ya gudu faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Da haka dole ku tsaya in dai adadin tsakanin 200 ne da 20. An ninka su so nawa kenan? Na'am? So 10. Shine matakin farko. Daga baya sai Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa. Yanzu Allah ya sauƙaƙa muku wannan hukuncin. Allah ya san akwai masu rauni a cikinku. Ayyakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn. In aka samu mutum 100, to za su iya karawa da mutum 200. Daga ninki 10 sai aka mai da shi ninki 2. Yanzu wanne ne na'ti bi khairin minha? Wannan na biyun da aka kawo, saboda an sauƙaƙa ma al'umma, suka ce to wannan shine ake nufi na'ti bi khairin minha aw mithliha, ko kuma su zama daidai da daidai. Shine idan ya zama hukuncin duka daidai ne, ba wanda za a ce ya fi wani sauƙi, da wanda aka shafe ɗin da kuma wanda ya shafe shi. Suka ce to ya zama aw mithliha kenan, ya zama suna daidai da wancan, da wanda aka shafe da wanda ya shafe, to duka daidai suke. Shine ma'anar na'ti bi khairin minha aw mithliha. Waɗansu kuma kamar yadda ya gabata suka ce a lahira ake nufi, ma'ana duk wani sabon hukunci da aka kawo aka shafa wani, to wannan ya fi alkhairi a wurin Allah, ya fi lada, ya fi sakamako fiye da wanda ya gabace shi. Shine ma'anar na'ti bi khairin minha aw mithliha. Da haka Allah ya ce alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Shin baka san cewa Allah madaukakin sarki yana da iko akan komai ba ne? Allah yana da iko akan komai. Da haka shine yake da iko akan ya canza abin da ya ga dama na hukunci.
ya hukunta abin da ya ga dama. Shi ne yake da damar ya ce wannan haram ɗin daga yau ta zama halal. Dama wa ya haramta? Shi ne. Shi ne yake da damar yanzu ya ce wannan halal ɗin yanzu ta zama haram, dama shi ya halatta. Da haka baka san Allah yana da iko akan komai ba ne? Shi ne yake da ikon ya halatta ya haramta, kuma shi ne yake da iko akan bayin. Bayin nashi ne, mulkin shi ne. In ya ce yanzu ku daina kaza ku yi kaza, sai me? In ya ce yanzu kaza da na ce ku rinƙa yi daga yau kar ku ƙara yi, kaza za ku rinƙa yi, akwai wanda zai ce dan me? Nashi ne, shi ne yake da iko akan komai. Daga dan ya shafa hukunci da wani, wannan ba abin zargi ba ne, ba abin damuwa ba ne, bal ma nuna ƙudura ne da iko na Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa kamar yadda wanda suke so su nuna ikon kansu, zaka ga masu ai musu aiki suna so kawai su zo su ba su umarni, su ce kawai yi kaza ko daina kaza ko tashi daga wuri kaza ka koma wuri kaza. Babu wata maslaha akan yi, kawai maslahan ya nuna kawai shine oga, shine kawai maslahan. To ballantana Allah subhanahu wata'ala wanda shine al-hakim, shine mai hikima, wanda komai yana yi da hikima ne. In kaga ya cire kaza daga wuri kaza ya canza mai wuri, to akwai hikimar da ta sa Allah ya yi wannan. Me yasa tun farko bai sa a yi wannan ɗin ba? Akwai hikimar da ta sa tun farko bai sa a yi wannan ba, ya sa a yi wancan, daga baya ya ce a yi wannan. Daka dukkanin aikin Allah subhanahu wata'ala akwai hikimar da ta sa Allah ya ce a yi wannan aikin. In hanawa ne, akwai hikimar da ta sa ya hana. Idan kuma sawa a yi ne, akwai hikimar da ta sa a yi. Idan kawo hukunci ne da canzawa, akwai hikimar da ta sa ya kawo shi da farko, akwai kuma hikimar da ta sa ya canza shi. Shine ishara akan alam ta'alam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Ka san da wa kake ta'amuli, ba kana ta'amuli ne da mutum ɗan uwanka ko wani halitta ba, balle ka ce me yasa ake canza kaza ko me yasa ba a canza kaza ba, me yasa aka bar hukunci kaza, me yasa aka shafa hukunci kaza. A'a, kana ta'amuli ne da wanda yake ala kulli shay'in qadir, yana da iko akan komai, duk abin da ya ga dama zai iya zartarwa, zai iya yi. Daka ayar tana nuna mana raddi akan waccan mummunar magana ta Yahudawa da suke faɗa, sannan a wuri ɗaya tana mana ishara zuwa ga falalar Allah da rahamar Allah akan wannan al'ummar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ta yadda Allah yake tsara mana hukunci daki-daki, tsari bayan tsari, wannan bayan wannan, a sa mana wancan da ya dace da lokacin da zamanin da yanayin, kuma idan wannan yanayin da lokacin da zamanin ya kau, a canza mana wani yanayi da lokaci wanda zai dace da har zuwa a lokacin da duniyar gaba ɗaya za ta tashi. Da haka duka wannan kulawa ce ta Allah ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya sa dole waɗanda suke maƙiya waɗannan al'ummar ya zama suna hassada da ƙiyayya da jin haushi da damuwa dangane da wannan hukuncin na wannan al'ummar da Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance ta da shi. Babu wata al'umma wadda take da da wani littafi da wata shari'a da wani tsari wanda ya shekara 1000 ana tafiya a kan shi, wanda kuma kowane zamani aka zo babu wani zamani da za a ce sai an canza tsari kaza da hukunci kaza, za a samu wannan tsarin ya tafi da irin wannan zamanin da ake ciki. Babu wata al'umma da take da wannan tsarin a duniya sai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana tafiya akan tsari shekara 1400 da wani abu, amma har yau wayanda suka ci gaba suna bibiyar tsare-tsarenta, suna ɗauka, suna tsara yadda za su gudanar da tsarin rayuwarsu da kuma dokoki da ƙa'idojin ƙasashensu, saboda ƙasashensu su tafi a daidai, su tafi a yadda ya kamata, a daidai lokacin da kuma al'ummar ita take watsi da wannan tsarin. Tana ganin wannan tsarin ba shi ba ne ci gaba, Ba shi ba ne daidai. Da haka dole al'amuransu gaba ɗaya ya rikice, ya jagule, su kasa gano yadda za su samo bakin zaren, saboda al'umma ce da Allah ya tsara mata yadda za ta rayu, yanzu kuma ta koma tana neman ya za ta tsara ma kanta yadda za ta rayu. To wannan al'umma ba ta taɓa samun mafita a cikin al'amuranta ba. Haka wannan ayar falala ce ga al'ummar manzon Allah, sannan kuma zargi ne da wa'ancan al'ummar Yahudawa da mushrikai waɗanda suke ƙyamar wani alkhairi ya samu wannan al'ummar. To kuma ga alkhairin Allah yana ta mana bayanin shi iri-iri daban-daban wanda Allah ya azurta mu da shi. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.